Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. An zargi manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood da yin halin ko-in-kula wajen taimakawa ɗan uwansu jarumi wanda ake fitowa a shi ma fim ɗin wasan Hausa, wato Malam Lawan, da ƙin taimaka masa a yayin da ya zamo bai da lafiya. Inda kuma a wani fannin aka yaba wasu daga cikinsu wa'anda su kuma sun yi ɗan ƙoƙari wajen su ga wajen ɗan taimaka masa da suka yi. Insha Allahu yanzu za ku ji cikakken bayani daga bakin wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma mawaƙi, wato Aminu J Town.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. A jama'a, duk wani ɗan Najeriya musamman wanda yake bibiyan fina-finan Hausa, ina fatan ya san wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kuke gani sunan shi Malam Lawan. Kwanan nan wani bidiyo ya ta trending wanda na yi live, aka yi screen recording aka ɗora, wanda nake magana akan ishin wannan bawan Allah da bashi da lafiya. Da farko wannan bawan Allah sunan shi Malam Lawan, dan Hausa fim ne. Ban san shi ba, ban da wata alaka da shi. Abin da na sani kawai ni masoyin shi ne, ina kallon fim ɗin da shi. Na je Kano Zoo Road, muka haɗu da wani yake ce min, "Ai Aminu, mun san irin abubuwan da kuke na TikTok, muna gani, muna godiya. Da Allah akwai wani bawan Allah da shi ma ya kamata ku taimaka mai, sunan shi Malam Lawan, dan Hausa fim ne. Wannan wada wada kaza kaza kaza, yana gida yau kusan shekara 2 kafofin shi sun daina aiki." Na ce inna lillahi, mu je gidan. Muka tashi muka tafi gidan su Malam Lawan. Na je na same shi a cikin wani hali da a yanayin da na fara ganin shi ma ban ji daɗi ba. Muka gaisa, na gabatar mai da kaina, na ce mai an kira ni ne saboda akwai hanyoyi da muke bi mu taimaka wa bayan Allah ire-iren ka wanda ba su da lafiya kuma ba su da masu taimakon su. So mun zo mu yi iya abin da za mu iya. Amma a matsayin ka na dan fim, na yi mamaki a ce kana ciwo har tsawon shekara 2 a ce an rasa wanda zai taimake ka. Ya ce eh, gaskiya an samu wanda suka taimake shi, alhamdulillahi. Na ce to zai iya mun bayani in ji a cikin hira? Ya ce gaskiya Hadiza Gabon ta fi kowa ƙoƙari a 'yan mata industry cikin wanda suka taimake shi. Hadiza Gabon, Allah ya saka miki da alkhairi, ta kashe mai kuɗi kusan kimanin 60,000. So wannan magana ta mun daɗi saboda shi taimako bai yawa bai kaɗan, alhamdulillahi. Na ce to banda ita fa? Ya ce mun akwai lokacin da Adam A Zango ya zo yin fim ɗin Asin da Asin, ya ji labari ya sa aka ɗauko shi aka kai shi hotel wajen Adamu. Da Adamu ya ga yanayin da yake ciki sai da ya mai kuka. Adamu ya ɗauki 20,000 ya basa. Na ce sai waye? Ya ce mun akwai Tijjani Gandu, yakan turo mai aike time to time, amma abin da ake barwa bai wuce abin da za a ci abinci, tunda mutum ne ya girma kuma yana da bukatun rayuwarsa. Na ce mai to ina manyan 'yan fim da suke kyautan motoci, mawaka da mashina irin su Rara? Ya ce mun ya je ofis ɗin Rara, Rara ya ce ya fitan mai ofis ba zai gan shi ba, amma ya turo mai ₦3,000. Na ce Ali Nuhu fa? Ya mun rantsuwa da Allah, ya ce mun da ya je ofis ɗin Ali Nuhu ma cewa Ali Nuhu ya ɗauke shi a fitan mai da shi a ofis ɗinsa. Na ce mai a social media fa ni zan fito in yi magana, ka gaya min gaskiya, kar su gani su zo su cawuzin ɗinka. Ya ce ya tabbata abin da yake gaya min gaskiya ne, shi neman taimako yake, ba zai mun ƙarya ba. Alhamdulillah. Na ce mai to a cikin 'yan wasan Hausa fim ka gaya mun su waye da waye ba su san halin da kake ciki ba, saboda kar mu fito mu ce 'yan fim sun ƙi taimakonka, ya zama kuma kaman abun mun aibata sa a idon duniya, ko kuma mun nuna wa duniya cewa 'yan fim ba sa taimako, alhalin akwai 'yan fim ɗin da ba su san halin da kake ciki ba, akwai wa'anda ba su sani ba, kuma ya san da sun sani za su taimaka mai. Na ce irin su waye? Ya ce duk hanyar da zai bi ya ga Naziru Sarkin Waka ya bi bai samu ba, kuma in ya kira shi waya ba ta shiga. Sannan irin su Abala da suke tashe suna Lawan Ahmad da sauransu duk ba san halin da ake ciki ba. Na ce mai to abin da zan maka na farko shine zan yi ƙoƙari in contacting din sun gaya musu matsalar da kake ciki, saboda idan muka fito yau duniya muka ce yan fim ba su taimake ka ba, ba mai adalci ba, ba su sani ba. Alhamdulillah, mun dawo daki mun kira Nazir Sarkin Waka, ya responding, mun yi waya da shi, ya girmama ni, na girmama shi, na ji daɗin mu'amala da shi. Na gaya mai ga halin da wane wane yake ciki, ya ce da hanyar da zai bi ya same ka ya bi bai samu ba, yana cikin matsala, yana so a taimaka mai a kai shi asibiti. Naziru ya ce min yanzu me ake so? Na ce mai an ce ana neman kuɗin scanning 70,000, yau kusan shekara 2 an rasa wannan kuɗin. Naziru ya ce min insha Allahu yanzu ya tura min 70,000 a kai Malam Lawan asibiti. Kamar yadda kuke gani wannan bidiyon, lokacin da je bashi 70,000 ɗin da Naziru ya bayar kenan, a kai shi asibiti a je a yi scanning. Ga hoton shi lokacin ana yin scanning ɗin, kun ga na ɗora muku. In an yi scanning sannan a gaya mai matsalar da ake cikin, insha Allahu zai ci gaba da taimakawa. Naziru, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na kira Abale, Abale da faɗa muka ƙare, saboda na kira shi ya ɗauka fim ake, ya ci gaba da gaya min baƙaƙen maganganu, su za su taimaka sai an kira su, kuma ƙarya ne, bai taɓa taimakon Malam Lawan da ko sisi ba. Tunda Malam Lawan ya ce mun bai taɓa bashi sisi ba, shi kuma Abale ya ce mun wai yana tura su na kalala su kai Abale kuɗi, ko su ne suke kwana da kuɗin kowa ba mu sani ba, ba ku taɓa bashi sisi ba. So a dinga taimako saboda Allah, ko da za a yi ƙarshe mai kyau. Alhamdulillah, na kira Lawan Ahmad ya ɗauka izzar so ake, ya nuna mun za su taimaka, har yau bai iya taimaka da ko sisi ba. Hasali ma banda mun yi waya da shi, mun haɗu da shi a cikin hotel a Kano a Ni'ima, na ƙara maimaita mai maganan, ya dinga ɓata rai iya kallo na, yana wata harara na, yana mun izza, ya ɗauka nan ma fim ake, akan za su taimaka, har yau ba su taimaka ba. Da ire-irensa suna da yawa 'yan fim da na contacting wanda har yau ba su taimaki Malam Lawan ba. Wannan bawan Allah yana neman taimako ne jama'a. Yanzu ana so za a mai aiki ne saboda kafofin, sai an yi aiki saboda an ce wani ƙashin bayansa ne ya goce da wasu abubuwa a cikin test da scanning da aka je aka yi. Yanzu haka an fara bashi magani, zai sha na kwana 15 sannan a yi aikin. Jama'a, don sunan Allah ɗari ba ɗaya, don soyayyar da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na san a duk lokacin da na kawo muku matsalan mutane ce ku taimake su kuna yi, to a taimaka mu wannan bawan Allah saboda Annabi Muhammadu, saboda soyayyar da muke yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, ko dan ya gane cewa fim ba sana'a ba ce. Idan Allah ya bashi lafiya ya kama abin da zai taimake shi ta hanyar da ko abu ya same shi dama cikin mutanen arziki ya je su taimake sa. Ina so ku nuna musu cewa in ba sa taimako ku kuna yi, a taimake shi dan Allah, dan annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Ni na san in na kawo muku matsala wallahi kuna yi, ku kuke supporting ɗina nake abin da nake. Mun gode. Ga account ɗina Aminu Abdullahi, sannan a cikin comment section ma zan sa. Mai neman ƙarin bayani zai iya kira.
Abin da yake faruwa da wannan bawan Allah Malam Lawan kenan, wanda Malam Lawan jarumi ne shi ma a masana'antar Kannywood, amma ga shi baya iya tafiya sakamakon larura. Muna fata jigajigan masana'antar Kannywood za su yi hoɓɓasa sosai wajen ganin sun taimaka wannan bawan Allah an ceto rayuwarsa daga cikin halin da ya tsinci kansa, tare da fatan kuma Kannywood ya kamata a ce su yi ƙoƙari su haɗa ƙungiya mai ƙarfi wacce za ta yi hoɓɓasa wajen ganin an taimaka wa duk wani wanda ya samu rauni a cikinsu don a farfaɗo da shi daga halin da ya tsinci kansa. Allah Ubangiji ya sa a samu mutane wa'anda za su yi ƙoƙari su taimaka masa, kamar yadda aka ji yacce Aminu J Town ya fito ya hoɓɓasa ya bayyana wa duniya halin da mutumin nan yake ciki, kuma gashi Aminu J Town ya sa account number ɗinsa don ganin an samu mutane sun taimaka wannan bawan Allah. A yi ƙoƙari a taimaka wa wannan bawan Allah a ceto shi daga cikin halin da ya tsinci kansa. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, amin. Mu ma Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, amin. Allah Ubangiji, duk abin da zai zo mana Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfinsa, Allah ya shige mana gaba, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.